Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 13 ga watan 8 shekara ta 2021. Wannan kuma insha Allah ta'ala shi ne zama mana kaset na 745 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatu kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki azurta mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya. Ana cewa na boko madarka cewar to kuma ban san lambar nan inda muke ba, saboda yau ne muka tare a babban masallacin Juma'a mu insha Allah ta'ala, sabuwar da muka gina nan makarantar Darul Hadisi Salafiya. To sai dai lambar fulotin da ban riƙe ba, ko ka sani mai Eh.
Gonar ganye. Gonar ganye.
A to ai yanzu lambar ake nema tukuna.
Amma hanyar ɗaya ne.
Gonar ganye ko?
Hanyar.
To a nema daga baya. Ana dai jin mu dai karatun daga Darul Hadisi Salafiya. A taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna
Daren 7 an yi kuskure.
Daren 7 ne, to daren 7 ne wata gaba an yi gyara kenan. Karatun ba taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Har kullum Darul Hadisi Salafiya makaranta ce da babban malamin a Shekul Allama Muhammad Awwal Adam Albani ya kafa a wannan gari na Zaria kaɗai don cimma manufofinsa na da'awa. Da fatan Allah ya da nufi mu da ya bari yan baya, Allah dafa mana, ya sa mana albarka, arzuta mana ikhlasi da yin abin da yake daidai, abin da ya yarda Allah, kuma mu sami da Allah madaukakin sarki. Shi kuma Allah ya kanshi da rahama. Wannan masallaci na Allah ya albarkace shi kuma ya kawo ci gaba fiye da ake tsammani. Allah kare mana dukkan wani abu zama makaruhi ne a wannan waje namu. Idan ba a manta ba, makon da ya gabata mun karkare karatu ne a babu man kutiba fi jaishin fa kharajat imra'atu hajatan, babu da yake tattauna maganar mutumin da aka sa shi a cikin sojoji, sai aka yi sa'a matar shi ta fita aikin hajji, ya zai yi? Kuma an hana tafiyar mace ta kaɗai, aka ce zai annabi ya ba shi dama ya je aikin hajji da matarsa. Duk abin da ke da alaƙa da wannan matsalar, da maganar tafiya ya mace ita kaɗai, da maganar keɓancewa da mace, da kuma sauran abin da ke bin bayan tafiyar mu zuwa karatu ƙasashen Turai da ƙasashen ma da ba na Turai ba. Dan makon da ya gabata mun karatu, mun karanta talata akan maganar ƙasashen Turai. To amma fa karatun bin nisba bil mar'a, dangane da ya mace da ƙasar musulmi da ba ta musulmi, hukuncin ɗaya ne. Ina fata kun fahimta. In dai ya mace ce, ko Saudiya ne, bai halatta ta ita kaɗai ba. Ita kaga tana da ƙarin hukunci. Da namiji ne ko to yake da wani sabon sassauci, zai iya zuwa shi kaɗai in ƙasar musulmi ce ba tare da wannan sharuɗa ɗin ba. Allah sa mu dace. Yau za mu tashi inda malam ce babu jasus, babu ne mana bayani game da jasus. Aljasus shine ɗan leƙen asiri. Shi kuma aljasus, musamman a zamanin da muke ciki yanzu, suna ne na jinsin mutane da yawa. Shi ne akwai abin da ake ce da su CID ko criminal investigation, wane ne wane ne, suka zo su yi tajassus a cikin al'umma. Sannan akwai wane? SSS. Sannan kuma akwai DSS, akwai security agent, wane ne, suna nan har da wanda ma baka taɓa jin sunansa ko kuma ba za ka ji ba, kuma suna nan cikin al'umma. Sannan akwai kuma na ƙasa da ƙasa, su ake spies ko masu leƙen asirin ƙasa da ƙasa. Wannan babu zai mana bayani game da irinsu. Ina fatan fahimta. Tajassus.
Je ka lalata da surutun bakinka ko tunaninka. Haka ne neman labarin aibin wani, me yake ciki, ina ne yake da matsala. Ina fatan fahimta. Kasa kunne ana fira ba da kai ake ba, ka sa kunne kyar kana saurare saboda mene kuma ka je ka isa gaba ko ka san wani abu. Annabi ce duk wanda yake sauraron maganar wasu mutane alhalin ba sa so ya ji, ko kuma da za su san yana ji ba za su so ba, ran lahira annabi ce za a masa, za a kwarara dalma a dinga kwarara masa a kunnensa. Allah samu na bayyana. Kun ga wannan mu da muke cewa 'yan salafiya, na'am, salafiyanci abin yi ne ƙwarai da gaske. Ina fatan fahimci wannan abu. Salafiyanci abin yi kusa kujerar daga nan ne. As-salafiyya aiki ne abu da yake mai wa aqida ce mai kyau, manhaji ne mai kyau, kuma muka ce wajibi ne ma kuma manhajin salaf. Ba za ka ba ne ka ce mu ba 'yan salafiya ba ne. Ka san an kuskura matsalar wasu ɗauka salafiyanci wata ƙungiya ce kamar ƙungiyar Izala ce. No. Salafiyanci ba ƙungiya ba ce, ba ɗariƙa ba ce, ba wani balantana ce ai shi ya ga dama ya shiga ne, in ya ga dama ya fita. Ba haka ba ne. Izala ce za ka fara ko Butiyanu ko APC ko PDP, duk da wannan siyasar duniya ce, wannan kuma na addini. Su ne ake shiga a fita. To mu da muke da'awa aka samu da salafiyanci, wallahi tallahi aikin tajassus, aikin tahassus ba na musulmi ba ne. Kuma kun san irin asarar da ke jawo mutane. Na farko zai hana community da society zama lafiya. Na biyu zai rinka kuma ɗaya bai zunuban mutane gaba ɗaya ɗora kan shi bai sani ba. To haka abin da muke cewa yan uwa musulmi shine annau'i na farko na tajassus shine irin wannan local tajassus kenan. Akwai kuma wanda yake tajassus kashi na biyu da malamai kasa shine laliban asiri, neman bayanai na asiri na musulmi, ka je ka sai da shi ga makiya musulmi. Ina fatan fahimta, ko a baka kuɗi ko a baka makami ko a maka wani abu. Kun fahimci wani abu? Shine kai ba musulmi ne kai, ko ba musulmi ko arne ko musulmi ko mu'ahidi. Jama'a, kun fahimci mu'ahidi yayi. Akwai mu'ahidi, akwai arne zalla, abokin adawa, akwai kuma musulmi. To duk wanda ya wannan abin ya kwashi labarai na musulmi, ya gano inda suke da rauni, ya gano inda suke da ƙarfi, ya gano kaza, ya je ba kafirai, wannan shi ma tajassus ne. Da wannan fata kun fahimci wannan abu. To kowanne da mene da hukuncinsa. Wancan na farko ƙaƙan haramun ne kamar da aka ji. Wannan na biyu shine malamai suke tattauna akan shi, kuma shine za mu yi karatu a kansa. Shine mutumin da ya ɗebi labaran musulmi ya je kai wa arna, mai hukuncinsa? Ina fatan fahimta. In musulmi ne ya za a da shi, in kafin ya za a da shi? Duk za mu karanta yau insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace ya jagoranci mu cikin lamarin. To malam sai yake cewa wa qaulillahi azza wa jalla, babu zai bayani faɗin Allah madaukakin sarki cewa wallahi la tattakhidhu aduwwa aduwwakum awliya. Ya ayyuhal ladina amanu, wa masu imani, la tattakhidhu aduwwa aduwwakum awliya, kar ku riƙi makiyana sannan makiyan ku a matsayin mene? Auliya, abokan ƙauna. Kar ku ɗauki sa masoya waɗanda su makiyana ne, ji Allah madaukakin sarki, kuma sannan makiyan ku. Ina fatan fahimta. Ƙiyayyen nan da Allah ke faɗa ko ba fa sai mutum ya ce shi yana adawa da Allah ba. Kana kangare wa Allah, kai butulci wa Allah, wa hadaniya ta Allah, ka zama makiyin Allah madaukakin sarki. To Allah ce kan me haka? To me alaƙar wannan babun da ayar hadisi na makanta shi ne zai sharhin wannan ayar da za mu ji insha Allah ta'ala. Malam ce at-tajassus shine at-tabahhur. Ma'anar tajassus shine tabahhur daga al-bahth. Bahatha yabhathu bahthan, tabahatha yatabahathu tabhithan. Ina fatan fahimta, shine masdarin kenan. Ma'ana neman bayanai, bincike. Wannan fasara ce Imam Bukhari ya saba yana kawo irin wannan abu insha Allah ta'ala. Malam ce qala haddathana Da Zubair dan Awam, wal Miqdad ibn Aswad, da Miqdad dan Aswad. An bayyana ko kamar da zai kawo cikin Kitabul Magazi, da Umar dan Khattab da Sa'd bin Abi Waqqas, sahabbai ne zarata matasa da yawa, waɗannan kaɗai ba ne. Zai mai mata mun hadisin wurare daban-daban. Sai ce kala, sai yake cewa in taliqu hatta ta tura wadda khaki. An wace ku juya ku tafi har sai kun je dausayin da ke da suna dausayin Khak. Rauda shine dausayi, wuri mai danshi, mai ruwa da kuma tsirrai a wajen. To rawdatul Khaki waje ne ka bar Madina kan hanyar Maka kenan. Sai ke cewa fa inna biha da'ina, lalle a wajen za mu tadda wata da'ina. Ad-da'ina, asalin da'ina shine haudaci. An san haudaci ai, shine darbuka. Asali shine da'ina kenan. Ba ma saboda ba namiji ke hawa darbuka ba, sai zama sunan darbuka ya koma kan mai hawa ɗin gaba ɗaya. Shine sai kuma aka ce da'ina ana nufin mene? Ana nufin mace kawai wanda ke cikin darbuka. Kamar ce ku je wannan wajen za ku tadda wata mata a daidai wajen. Wa ma kitab, tana tare da wata wasiƙa. Kitab zaka ɗauka sai littafin da aka rubuta. A Ƙur'ani akan ce kitab ana nufin me kenan? Wasiƙa. Kamar da Nana wannan Bilkisu ko take cewa inni ulqiya ilayya kitabun karimun, ko ba ka ba? Ulqiya ilayya kitabun, ba littafi ne majalladi aka je aka jiho mata, a wasiƙa ce Annabi Suleiman ya rubuta, ya aiki alhuda huda, yana zuwa sai jefa a wajen. Da aka wasiƙa kitabu ne, ita ma nan wasiƙa ce aka rubuta zuwa ga mutanen Makka. Shi sa aka ce wa ma annabi ce wa ma'aha kitabu, in kun je za ku tana tare da abin nan wasiƙa. Fa khuduhu minha, ko an so wasiƙar daga ita wannan mata din. Fantalaqna, ta ce sai muka juya muka tafi, ta'ada bina khairuna, dawakin mu suna tsere da mu. Ina fata kun san ta'ada shine suna tsalle. To sai zaman dawakin mu saboda sukuwa suna ƙetare, suna tsere tsakaninsu. Hatta ta haina ila rawda, har sai da muka isa zuwa ga wannan rawda din inda annabi kwatanta mana. Fa idza nahnu bid'ina, kwatsam kawai sai ga wannan mata din. Ina fatan fahimta. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu, sai muka ce akhrijil kitaba, ke bai Allah, fito da wasiƙar da aka baki. Fa qala, ta ce ma iya min kitab, ni bai wa Allah ba mun asiri, ba wata wasiƙa tare da ni. Ina fatan fahimta. Fa kullu, muka ce da ke eh wallahi la tukhrijinna kitaba, ko dai ki fito da wannan wasiƙa din, aw la nulqi yanna thiyaba, ko miki tsintir, ki zaɓi ɗaya, ki fito da wasiƙa cikin jin daɗi ko kuma la mu ciccire tufafin mu je da su sai mun ga komai da komai, sai mun fito da kayan wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce yaran nan ku ba musulmai ba ne, haka za ta faɗa cikin muka zo kitabun gani, ashe ku ba musulmai ba ne, kun gane ko? Wato shi musulmi da ba an san shi da makarimul akhlaq da halaye masu kyau da sanin mutunci da daraja. Shi yasa za ta yi musu wayo da sunan musulmai. To shi musulmi ko da ke musulmi ba mai wayo sai ya zama wawo da kanshi. Ba ka yarda shi da wannan kalmomin ba. Ina ba ta fahimta. Yau mu ne yanzu ne ake yaudarar mu sai a ce ai sai abu ya faru sai a ce to wai musulmi zo su wa'azi na zaman lafiya, su aka cuta. Kuna lura? Za a ce to kuma zo su wa'azin zaman lafiya. Sai kuma ga shugaban sai ce to musulmi ba wanda aka ci a zubar da jini, babu kyau zubar da jini, babu kyau kaza, a zauna lafiya. Jama'a kuna fahimta wannan abu? Ba ku fahimta ba ko? Kai ne fa aka zalunta, wai yanzu ana magana sai a ce kuma kai wa'azi kan zalunci babu kyau. A to ina wanda ya zalunci? A shaƙo shi sai a hukunta, sai a ce to zalunci babu kyau, kan ma a ce babu kyau ɗin, a hukunta shi a gani. Ba shi kana magana ba zalunci ba? A to sai a wawantar da musulmi, haka ake ta mana a ƙasar nan. Sai a waye gari kaza a waje kaza, sai a samu gari duk na musulmi sai a duk ko abin da yi. Kuma sai a ce to musulmi, sarkin musulmi zo magana a zaman lafiya. Malam wani sai aka haɗa mai lasifika da yan jarida, shi kuma da ke dolo ne malamin ya ga jarida da yan abu za a sa shi a jarida da AIT. Kawai sai ta magana ai babu kyau kashe-kashe, babu kyau Sai ta wani gungu haka nan, ta nan haka, ta ɗan sa dai a nan da ƙasa ta ne, ta ga dai wanda za ta sake ɓoyewa ne. Ta ga wanda ta ga kayan ku ne. Ina fata ko ta ba. Allah sa mu dace. Shine Allah yake ce mata a lallun auna mulkiyar da thiyaba, ko mu cire tufafin mu jifa da su ba. Shine ilqa. Za mu miki tsara kuma jefar da tufafin ma har wasu danki. Fa akhrajatu min iqasiha, sai ta fito da wasiƙar daga kitsanta. Iqas shine kitso, ba wai wannan da ke zara doga ba, sukan yi iqas. Asalin addafu shine kitsan da suke su larabawa kan shi yana da tsawo a bayan saka. To in suka yi, sukan kanan da shi a kanan da a kanan sai a zo a haɗe shi a nan ko. To wannan da ake da shi ake cewa mai iqas. To a nan sukan aje kuɗi ko wani sako ko a wani abun haka. Allah sa mu dace. Fatina bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai muka zo da manzon Allah tana da aminci Allah su tabbata a gare shi da wannan wasiƙa. Fa idza fihi, sai gashi a cikin wasiƙar, min Hatib ibn Abi Balta'ata, daga Hatib dan Abi Balta'a, ila unasi min ahli Makka, zuwa ga wasu mutane cikin garin Makka. A sauran sun faɗa cewa Ikirma dan Abi Jahal da Safwan da Suhail bin Amr su ne aka wasiƙa zuwa, domin lokacin su ne shugabannin Qurayshawa a lokacin an buge su Abu Jahal, an buge da sauran sun tafi. Yukhbiruhum bi ba'd amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ba su labari da wani abu cikin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta yadda lamarin yake shine ya rubuta wasiƙa ne yana ga masa cewa annabi ya shirya zai kai masa hari, za a je fatahu Makka. To shine kafin a tafi sai ya tura wasiƙa cewa ga munan zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin kwantar ɗin wasiƙa yake ga cewa manzon Allah ya kalli sojoji waɗanda suna tafiya kamar ruwan kwazari, ruwa da to da ƙarfi, ma'ana ba a mutum shi kenan. Ina fatan fahimta. Za mu zo sannan ya ce kuma da sojojin da ba gudu ba ja da baya da kaza da kaza. Ce na rubuta muku wani abu ne, ko dai ku bi annabi Muhammadu ko ba ku bi shi ba, amma ba za ku hana shiga wani da ya nufa ba. To na san cewa Allah zai taimake shi a kan kun ji abin da suka take ɗauki. Ku je cikin Kitabun Bari da ku wani abu cikin Fathul Bari. Ina fatan fahimta. Wannan shine saƙon. Kun fahimci saƙon? Min Hatib ibn Abi Balta'a ila Abi Ikrama ibn Abi Jahl wa Safwan bin Umayya wa Suhail ibn Amr. An fahimta ko? Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arada kaza kaza, shine kwantar da ke saƙon ke ciki. So a cikin wasiƙar bai zagi manzon Allah ba da wani abu, ya ɗauki labarin ya isa da shi zuwa ga Qurayshawa. Wani labari shi da shi shine labarin ga manan zuwa. Amma ga duk wanda ya ɗan kula da karatun da kyau zai ga a ciki akwai nau'i na yaƙin baka ciki.
Na'am.
Saboda a cikin akwai bayanin da zai iya firgita su abokan gaba. Ya ce zai zama sojoji kamar kwazar ruwa, kamar hadiri mai ƙarfi, sannan kuma babu ruwa jami'an sojojin nan, kai ba za ku ita wannan mutum ba. To wannan sako kake ba mu kana jefa mana tsoro ne. Ina fatan kwanto na abu. Amma da ala ayyata hali an samu leakage na secret. An kwanto na abun ko? Wannan kuma dan secret da ya fitar shine zai masa amfani kadai. Kun fahimci abin? Shi kuma shi ke so ya ci gajiya dan wannan secret din. Allah sa mu dace. Shine sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya buɗe, fa idza fihi, sai ga a cikin wasu yana cewa min Hatib ibn Abi Balta'ata, wasiqa daga Hatib dan Abi Balta'ata ila unas min ahli Makka yukhbiru bi wa'di Rasulullah. Fa qala Rasulullah, sai annabi ke cewa ya Hatib, ma hada? Ya kai Hatib, wannan me kenan kai? Me wannan abun da faru? Qala, sai ce ya Rasulullahi, manzon Allah, la ta'jal alayya, kar kai gaggawa a kaina, barka ji uzurina, ma'ana kar ka sauri yake hukunci a kaina. Fa inni kuntu ra'an mursaqan fi Quraish, ni dan kari ne a cikin Qurayshawa, ba dan asali ba ne, mursaq abu da ke dan fare. Kun fahimta? Yanzu ka ga wannan takardar da ka sa ai mursaka ce, ko ba haka ba? To ni kari ne a cikin Qurayshawa, dan gayyar soɗi ne. Kun fahimta?
Sai ce imra'an min saqal min Quraish, ni mutum ne dan ƙari ga yasu a cikin Qurayshawa, walam aqu min anfusin, ba daga cikin asalin kabilun Qurayshawa din. Wa kana man ma'aka min muhajirina, ya kasance waɗanda ke tare da kai cikin muhajirai, lahum qarabatu bi Makka, kowa na da dangantaka shi a garin Makka, ya hamuna biha ahlihim wa amwalahum, wanda za su kare dukiyarsu da iyalansu da wannan dangantaka ɗin. Kowane dangi za su kare dukiyar danginsu da kuma ƴan uwansu da ke garin. Fa ahbabtu idza fatani zalika min an-nasab, to sai dai buri, sai na so idan dangantaka ta kubuce mun banda ita a cikin su wanda za su kare mun karabati din, an attakhidha indahum yadan, in samu ta alfarma tare da su. Al-yad huna shine an-ni'ma, ina fatan fahimta. Ayyadu za ce fulanu sahibul ayadi baida, ma ma'ana sahibul ayadi baida? Mutumin da ya yi maka alkhairi da yawa. Li ala fulanin yadu ko li fulanin alayhi yadu, wani ya mun abun arziki ban rama ba. Kun gane ko? Shine sai ce fa arabtu an attakhidha indahum yadan, sai dai nufin in samu wata alfarma da zan yi masu, ya hamuna biha qarabati, wanda za su kare min dangantaka ta da ke can. An ce uwar shi na garin a lokacin, yana gudun kada kafirai su ji zafin duka su bi su kakkashe, ya zama shi da irin su wanda ba su da dangantaka a wulaƙanta nasu ƴan uwa ɗin. Sai ce ma fa'altu kufra, ya ce wallahi ban aikata wani abin saboda kafirci ba, walar tidada, kuma ba ni dan rudda ba, wala ridan bil kufri ba'da islam, ba kuma na yi da kafirci ba ne bayan na musulunta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah kira da mace Allah tabbata gare shi ya ce kad sadaqakum, babu shakka ya ga muku gaskiya, wannan abin da ba kafirci yayi ba, bai nufin rudda ba, ba kuma ya bar musulunci ba ne. Qala Umar, sai na Umar dan Khattab, Allah kara masa da yake cewa ya Rasulullah, ce manzon Allah, da'ni adribu unuka hadha almunafiq, wannan mutumin bari in sare kan shi munafiki. Ina fatan fahimta. Qala, sai ce inna qad shahida Badar, ya Umar, mutumin nan bai halarci yaƙin Badar, kuma ka sani. Wa ma yudrika la'alla Allah an yakuna qad tala ala ahli Badar. Kai Umar, ashe baka sani ba? Ina fatan fahimta. Ashe baka sani ba Allah madaukakin sarki, la'alla a nan taraji ce, amma aka amfani da la'alla bi ma'ana asa. Ina fatan fahimta. Sannan wannan binisba ga shi Umar din ne, amma game da manzon Allah wannan babu da Allah ciki. Haka nan mun wasu saboda zaka cewa akwai jazimi cewa Allah ya riga ya duba zukatan mutanen Badar. Wa qala inna Allah qala an yakuna qad ala ahli Badar, Allah ya leka, ya duba, ya tsinkaye mutanen suka je Badar, waɗanda irin mutane ne. Wa qala, sai Allah ya duba ga cewa sai yake cewa ai maru ma shi ito ko ƴan Badarawa, ku je duk ma za ku yi ku abin duk da ku ga dama, qad gafartu lakum, na riga na gafarta muku. Ma'ana wani abu zai biyo bayan aikin ku ba zai lalata aikin ku ba, zai bayyana ku mutanen banza ba. Qala Sufyan ibn Uyayna rawi hadith kenan, sai yake cewa wa ayyu isnadin hada, ka wannan isnadi da kyau yake, ya da ƙarfi, domin duk mazaje da ke ciki mazaje ne masu wato a mataki na farko a wajen siha da. Ina fata mun fahimci wannan abu, Allah samu dace. To yanzu fa'idodin da ke cikin wannan hadisi ko kuma alaƙar wannan hadisi da babu shine mene? Yanzu nan akwai jaso kala biyu. Ita wannan mata tukuna wadda aka ba ita ba musulma ba ce, kafira ce, kuma a kafiran ma kafir kafir. An ce tana ga cin mawali Bani Hashim. Lokacin da aka yaƙin Badar da yawa sun zube masu gidanta. Wajen kuma manzon Allah to ya ce, manzon Allah ce mai kawo ki? Ta ce a ta zo ne saboda ya mata alheri, ba masu kula da ta kaza. Annabi ta da Hashim ce to ku bata, aka bata ɗin kuwa. Shi da ta ɗauki wani abu da ana ce da ita ko Saratu ne. Kuma a can garin Maka dama ta kan yi waƙe waƙe da mene na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ƙwararra ce a wajen kukan mutuwa. Ta ba ta fahimta, ta ƙware wajen kukan mutuwa. Eh, in aka maka mutuwa kana so kowa ya ji, to a kira ta. To kaga wannan bata musulunta ba, kafira ce. So wannan shi kuma Kuma ya wani aikin. To yanzu ina tajassus bai ya faru a wannan wajen. Ita labarin ta zo nema ta tafi da shi, ko kuwa su ruban ta yi karo da labarin ne. Shi kuma Hatib ya nufi ɗauki asirin musulmi ne, domin sun kawo ta'arifin tajassus ko kuma aljasus shine neman labaran musulmi inda na karɓo suke korona saboda riskar da wahala da abin da yake za a samu matsala. Shi kuma ka kalli shi Hatib, wannan manufar ya kai shi. Kun fahimta? Babu shakka Hatib ba manufar shi irin manufar jasus ba ce. Ita kuma abin da ya kawo ta, to amma aikin da aka yi aiki ne ta tajassus, domin abin da jasus zai yi shine wannan abin zai yi, sai zai tona asiri. Kun san da babu kimiyyar fasaha, za ka iya za ka ga mutum yaƙi, sai dai gobe gashi a ƙofar gidanka kawai, a ƙofar ya ganka a ƙofar gidan shi kawai ka duro mashi. To da haka wannan wajen, daidai nan wajen, shine muhallin shayi na Imam Bukhari, babul jasus. To yanzu babu jasus, cikinsu da ita matar da wanda duka akwai hukunci da aka yi masu. Ina aka yi sai mu ce za mu ɗauki hukuncin jasus a nan watan tajassus. Ita dai kamar da muka ji a wannan lokacin manzon Allah bai ɗauki hukunci a kanta ba. Kun gane? Annabi ya sallame ta, ta kama ita koma garin Makka. Shi kuma Hatib, kun ji abin da ya faru, inda ma manzon Allah mene ya kunya tashi a cikin abin da ya aimi a cikin jama'a. Ina fatan fahimta. Da haka bai tabbata wani hukunci na a tajassus a nan wajen ba. Amma za mu zo mu tattauna. Malam Bukhari ya kawo wannan ne domin malamai suna tattauna matsalolin mene tajassus a ƙarshen sa. Za mu karatu daga cikin littafin ainihin insha Allah ta'ala, a kafin dawo kuma zuwa ga sauran fa'idojin hadisin wanda muke gani insha Allah ta'ala. Imamu Ali ƙarshen wannan hadisi ne gama shakka ne sai ce zikiru ma yusafadu minhu, ambatan abubuwan da aka haɗa shi a cikin wannan hadisi. Fihi na farko ce haqqu sirrul jasus rajulan kana amra'a, akwai keta sirrin mutum da ke ɗan leƙen asiri, waɗanda leƙen asirin namiji ne ko mace. Idan kana fi zalika maslaha, idan zama a wajen keta alfarmar tashi ko kuma sirrin nasa akwai maslaha, aw kana fi sitri mafsada, ko kuma idan ya zama idan aka rufa mai asiri akwai ɓannan da ta faru, to nan ya halasta a zo a yi mai tiriran tsiya. Jama'a fahimci wannan abu? Ina za mu gano haka? Shine a cikin jama'a waɗanda ma annabi ya aika wajen nemo bayanan ba wani mutum ɗaya ba ne, kuma a cikin jama'a aka yi wannan hukunci, aka zo aka ce gashi nan haka kaza da kaza, wanda gashi ma har mun gaji wannan labari ne. Yana ba ta fahimta. Da aka yanzu idan muka gano wani jasus ne a cikinmu, wanda yake shugaba a cikinmu, sai kalli mene maslahar a zo a mai tiriran tsiya ne, a kira yan BBC su ɗauka ne, da yan Voice of America ne, a gida za a ɗauka ce to mun gano wani yana ɗiban asirin musulmi na tonawa, ko kuma mun gane wani kaza ke kaza yana mana kaza. Dan duk inda ya ɗauki hoton shi, kuma duk inda ya je da mai da mutunci. Ina fata an fahimci wannan abu. Amma kuma idan da shugabanmu zai kalla ce maslaha ko a ƙyale shi, ko kuma a mai ɗan bulalin ko a kore shi daga waje kaza, shi kenan sai a biya kan wannan matsala ne. Amma za mu zo mu tafasiri nan gaba. Allah sa mu dace. To sai malam aini ke cewa wa kana Dawudi, al-Imam Dawudi yake cewa al-jasus yuqtal, jasus dan leƙen asiri ana kashe shi. Wa inna ma nafal qatl an Hatib lima alima an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa annabi ya kora kisa daga shi Hatib din, saboda manzon Allah ya san wani abu game gare shi. Ibn Qayyim Jawziyya Zadul Ma'ad ya ce dalili shine saboda Allah ya riga ya gafarta masa, yana ga cikin waɗanda Allah ya wa gamayyar gafara a Badar. Shi kuma Allah baya canza magana yake. Idan ya ce maka kaza, babu canja wannan magana. An mutu da abu da aka aure Imamu Dawud, hukuncin jasus shine mene? Kisa. Wannan jasus ɗin musulmi ne ko kafiri ne kenan? Balantana kafiri kenan. Sai malam ke ce walakin na mazhabar Shafi, sai dai a cikin mazhabar Shafi'i fa wa da'ifa da wasu mutanen, annan jasusal muslima, Fahimta zuwa ne Imamu Dawudi ce mazhabin Shafi'i akan haka suka tafi. To gaban da kaji mazhabin Shafi'i kuma za ka ji wasu mazhabobin, shi yana ganin cewa aka gano musulmi na mana leƙen asiri, to me hukuncin sa? Shine sai shugaban musulmi mene ya punishment din shi ga me kamata a yi, a ɗaure shi a gidan shekara 5, a mai bulala kullum da safe guda 10 misali, ko na abu sai ta kalla, amma ba za a kashe ba. In kuma yana da kima daraja sai a mai wannan, sai a ce ya ce a yafe masa. Amma wannan mazhabar gaskiya da'ifiya ce. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan mazhaba ta shi da'ifiya ce. Allah shi kyauta. Sai malam yake cewa wa an Abi Hanifa wal Auza'iyya, an samu daga Abu Hanifa daga Auza'i, yujabu uqubatan wa yaqalu habsu, za a ta mai uquba, a ji mai ciwo sosai kuma ya daɗe a ɗaure. Wa kenan? Eh, wani jasu kenan. Al-muslim ake magana ta fara zana ko dan leƙen asiri musulmi ake magana kenan. Wa qala Ibn Wahab min al-Malikiyya, Ibn Wahab a cikin Malikiyya shi kuma ke cewa yuqtalu illa an yatuba. Idan aka kamo dan leƙen asiri musulmi za a kashe shi ne sai fa in ya tuba. Wani kuma sai ba da amsa ya ce to Allah gafarta malam, ina za a gane tuban dan leƙen asiri? Kun fahimta? Kamar su Izzuddin ibn Abdussalam ya ce ba magana tuba kawai. Wa an ba'dihim, wasu kuma cikin malamai suka ce annahu yuqtal idza kanat adatuhu zalika, za a kashe shi ne zama abun ya mai ya zama al'ada a gare shi, yana yawan ɗaukar asirin musulmi na kai wa kafirai, to wani mutumin za a kashe shi ne kawai. Amma in so ɗaya ne faru fa, ba za a kashe ba, sai dai a mai ɗaurin, a mai ɗauri mai yawa, a mai duka. Wa bi qala Ibn Majishun, haka nan Ibn Majishun Maliki haka ya tafi. Wa qala Ibn Qasim, ɗaya ɗalibin Imam Malik kuma sai yake cewa yudrabu unuquhu, za a sare wuyan shi ne, li'annahu la tu'rafu tawbatu, ai ba san tuba shi ba, ba za a gane ya tuba ko bai tuba ba. Wa bi qala Sahnun, cikin Malikiya Sahnun shi ma abu da faɗa kenan. Wa man qala yuqtalu wa man qala bi qatlihi faqad khalafa al-haditha, cewa wanda ya ce a kashe zuwa kenan ya ji aini kenan yanzu yana faɗin shi dan ka kuma ta dama shi dan Hanafiya ne. Sai ce to duk wanda ya ce a kashe yana raddi ga zuwa Malikiya kenan, su suka ce a kashe. Ya ce faqad khalafa al-hadisa, ya saba wannan hadisi din, wa qawala mutaqaddimin, da zancen wanda suka gabata. Ni kuma sai ce a malam bai ba wannan ne saba ba. Kun fahimta? Domin ai abin da yake nan akwai ayoyin Qur'ani da suke ishara kan cewa mene wanda ya aka same da a kashe shi. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah, ko Allah ce mene, wa yas'auna fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu kazalika da Allah ke duk wanda suke yaƙi da Allah, ka je ka kwashi labarin asirin musulmi, ka wannan yaƙi da Allah ne. Sannan kuma as-sa'yu fil ardi fasadan ne, da aka hukuncin su kenan aka kashe su. Innama shi wannan hadisin ai wannan manzon Allah ya ba da shaida akan Hatim, yanzu ba zai ba da shaida akan wani. Manzon Allah ba da shaida da kaga based on abin da Allah faɗa ga Qur'ani. Da aka mazhabin Hanafiya nan kuma shi dama Imam Aini ya saba akan wannan abu sosai. In dai aka zo ga mazhabin Hanafiya ɗin tashi, yakan dage sosai wajen kare su ko da dalilin su mai rauni ne. Allah shi kiyaye. To shine sai malam yake cewa shi ke cewa kuma wannan magana ta saba mutaqaddimina. To ai malam shi ma daga cikin mutaqaddimuna. Sannan cikin sahaba akwai wanda sun tafi akan duk sanda aka kama dan leƙen asiri hukuncin shi a kashe shi. Malam ya ce wa qala al-Auza'i, Auza'i kuma ke cewa fa idza kana kafiran yakunu naqidan lil ahdi. Idan zama kafirin amana ne sai aka same da leƙen asiri, to daga wannan leƙen asirin nasa ya warware alƙawarin da aka kenan. Wa qala Asbagh shi kuma yake cewa al-jasusul harbi, dan leƙen asiri wanda ke abokin yaƙi, yuqtal, za ka kashe shi. Wal muslim wa dhimmi, da musulmi dan leƙen asiri da dan leƙen asiri wanda ake kafin amana, yu'aqaba ni, za a musu hukuma ne, illa an yadhahara ala al-islam, sai dai sun taimaki kafirai akan musulunci, fa yuqtala, dukkan su za a kashe su. Ina fatan za ku tuna mun karanta a baya, manzo Allah suna tafiya sai wani mutum ya zo mene, sai ya zo zauna ɗan leƙen asirin kafirai zauna cikin su, ba su farga ba, za ku tuna? Sai bayan ya tashi ya tafi, annabi ya ce ina wannan mutum? Aka ce ai ya fita. Annabi ya ce.
Ya yi rantsuwa zai adalci, zai yi gaskiya. Wace gaskiya kake da ita? Gaskiya ta kawo ka leƙen asiri? Ai tun farko dan uwa baka da gaskiya tun da kai wannan. A washe zai gaskiya. To da haka haɗarin da ke ciki shine idan har kana ɗaukar asirin musulmi kana kawo, to kun ji abin da malamai suka ce, ko dai hukunci mafi karanci shine hukuncin ka ka zama fasiki, amma hukuncin da ya fi ƙarfi shine to mutum zama kafiri akan wannan asiri ɗauka ya bawa kafirai. Allah shi kiyaye. Malam Jafar ke ba labari cewa wata ran an kira shi wani taro, wai ana mitin ne kai za a yi da Malam Jafar. Da ya je makaranta je wajen taron sai ta da wani mutum da ke kusa da shi hannu da wani abu, shi ne ma ke cewa ai kawai a kashe shi a huta. Ashe duk zaman da yake shi a wajen shi ana Allahu akbar da shi ɗin nan, shi ashe munafunci ne kawo shi. Ko musulmi ne ba wani ba da san uwar shi musulma, uban shi musulmi, komai na shi musulmi. Ina fatan fahimci wannan abu. So tsakanin da Allah bai halasta wani gaba da gaba. In aka zo ka duba ko taron da MSS aka zo za a yi zaɓe na gwamnatin university ko polytechnic ko mene, sai ga musulmi zai ki zuwa haɗa kai da mene da wasu arna saboda aka da wani ɗan takara musulmi. Ana samun haka a makarantu polytechnic, FCE, kaza da kaza. Shi bari tun da dai a ƙoƙari aka da wani su arna su bashi sakatare kawai, ko a bashi mataimakin sakatare ko mataimakin kaza. Bai kamata ya zo na samu musulmi suna da irin wannan abu ba. Musulmi su zauna su wata magana su tattauna wanda zai masa amfani da ko zai kare addini su, kai kuma ka tafi je ka kai labari inda za ka lalata wannan tsarin nasu, ka zama munafiki, ka zama al'ummumi tsinanne. Ina fata fahimta. Ruwan mu kiyaye, ko kuma ka zo ka ɗauko labari ka zo abin za ka yamutsa wajen. Tun da ana wani abu ba sai a zo a ce to bari a samu malama da a ja shi a jika ba da labari, shi ke da shawara da ba labari ko shi ke sai ga fitina ta barke a cikin wannan tafiya ɗin. Izala ta fuskanci wannan matsala, ɗariƙa ta fuskanta, ko wanne ƙungiya na sun addini sai ka samu wannan. Hatta da ke tare da muke a cikin daular da suka ba mamaki akwai wannan munafukan a ciki masu ba da contribution na lalata tunanin mutane ne. Je tare da muka da yan daura abin da gaya masu kenan. Makiya kala kala muke so, to akwai makiya na cikin gida kuma cikin gida. Dama duk wanda zai maka da mutum zai ce maka assalamu alaikum, ni mugu ne na zo ci ubanka ne. Me zai maka? Assalamu alaikum, kai masha Allah, zai zo maka da kallon maka da abin nan ko ba haka ba. Yau ma zo dan fara baka kuɗi ya baka wasu abubuwa ko ba haka ba. To amma za a ce duk al'ummar musulmi duk da aka ko ka ɗebo musulmi ka zo ka ci za ka haɗa kansu, sai an kama ya za ta ko sai ga gudu ya gutsire, sai ga wani abu ya burke shi kar sai ya ake wannan abu. Amma ba ku ne muka zara da muka zara su ne ɗan gobe, amma an fita da sati daga duk ra'ayi ya canza. Wannan duk munafukai kuma za su ga haɗuwarsu da Ubangiji ranar kiyama. Ina fatan fahimta. Baya halasta irin wannan lamura ɗin jama'a. In an tura ka irin wannan aiki sai ka san da aka yi, kai ma mai wayo ne, duk da ake ne babu gaskiya. In an tura ka nan shi ma sai a turo maka wani, shi ma can sai a turo mai wani. Haka ake yi. Wata irin na tura ba wanda bai da wani a ciki. Amma ala aiti halin Allah zai kalli zuciyarka me kake yi. Jama'a fata an fahimci wannan abu. Allah ka tsare mu ka sa mu kare lafiya. Yau karatun da malam an tsare da yamma a ko wani karatu da ya kawo da Ibn Qayyim ya kawo mai muhimmanci a cikin wani abu. Ina fatan fahimta. Wai dan kayi kana ganin abin wai kai kayi da'a kayi gaskiya, idan ya zama wannan abu a hakikan shi ba da'a ga Allah ba ne, bai wanke ka. Kyakkyawan annabi ka akan abu ko wallahi ba in aiki ba mai kyau ba ne bai taɓa zama mai kyau ba. Allah ne shi kyauta. To malam Ibn malam abin da yake faɗa kenan. A sai malam yake wa fihi, malam yake cewa a cikin hadisin da akwai fa'ida, ya ce qala da kama qala Tabari, idza zahara lil Imam rajulun min ahli sitr. To a dunkule bar kula mana magana, idan dan jasus musulmi ne aka kama shi, kuna fahimtar wannan abu? Abin da Ibn Qayyim ke cewa shine Yana duba nazari akan matsalarsa. Akwai wanda in ka kama in ka kashe asara kan mutane, kamar da ƙasashen Amerika da sauran suke wani abubuwa. Idan aka kashe shi asara, to shi shugaban musulmi shi zai kalli wani a bille mai kai kawai shi kenan, a wani to ku bar shi a kai shi gidan yari, ko kuma a kawo mai amala da wake ko ya ci, a zauna a taɓa bayani. Ya danganta da abin nan. Ko kuma musulmi kada wani ya kabbara ce Allahu akbar, ya yi munafunci, a kashe shi. In dai akwai shugaban na musulmi, to abin da ya kamata sai a sallama lamarin gare shi. Shi sa ba a zaɓen shugaban musulmi dolo ko wawa, ba a zaɓen dolo, ba a zaɓen wawa, da su da sakari duka ba sa shugabantar musulmi. Sai an samu da suke very intelligent, masu hangen nesa, fudana, smart, wanda an yi abu ta ishara ba kai za su gane, ta ishara ba sai ka faɗa ba. To da haka kaga irin wannan muna da aminci akan irin karar da su ɗauka a gare mu. Jama'a, fahimci wannan abin ko? Allah samu dace. Malin ce kama qala Tabarani idza zahara lil Imam rajul min ahli sitr annahu qad kataba aduwwan min al-mushrikina yundiruhu mimma asabahu al-muslimuna fihim min azmin wa lam yakun ma'rufan bil ghish lil islam wa ahlihi, wa kana dhalika min fi'l hafwa wa zalat min ghairi an yakuna laha akhwatun. Wannan magana gaba ɗaya, inda aka samu mutumin kirki wanda ba tsammanin sa da irin wannan aiki, wannan abubuwa da shi za a iya fi masa, amma ba tare da ya koma da aka ya koma kuma to za a mai hukunci. Jama'a, wancan mun ko malai ce fi akwai bayanin an ba da alamun nubuwa. Hadisi yana kantar da mu wato ɗaya daga cikin alamomin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika ilamu Allah ta'ala nabiyyahu sallallahu alaihi wasallam bi khabar mar'a hamila, yadda Allah ya ba manzon Allah labarin wannan mata ta ɗauke da wannan wasiƙa din wadda Hatim ɗauke ta, wa makani alladhi hiya fihi, kuma annabi ba labarin inda take. Wa zalika kullihi bil wahyi, wannan kuma duka ya faru ne ta hanyar wahayi. An fahimta ko cewa manzo Allah faɗa yadda ke kuma haka aka samu. Wa fi a cikin hadisin dai hatmu sitrul muribi wa kashfu mar'a al-asiya, mutumin da ake shakka a kansa, ake zato a kansa, ana iya tona asirinsa a burkice shi. Haka ne da mata ta zo munafiqa, a wannan mai sabo, to tana mace tana da alfarma already, amma ta zo da irin wannan sabon zai ake ta alfarmata. Wa fi annal jasusa la yukhruju tasussu min al-iman, kuma aka samu jasus, in ji shi kenan, ma ce baya fidda shi daga imani. Kan wannan matsala ce da ake saɓani a kanta. Wa fihi al-hujja li tarki infad al-wa'id min Allah liman sha'a dhalika li qawli. Wannan kuma hujja ce akan cewa manzon Allah madaukakin sarki yana iya barin alƙawarin azaba da zai wani idan Allah din ya so haka, inda Allah ce la'alla Allah ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Malai ce wa fihi jawazu ghufrani ma ta'akhkhara min adh-dhunubi qabla wuqu'ihi. Wanda ya nuna cewa halas ne ga Allah madaukakin sarki ya gafarta abin da ya jinkirta na zunubai wanda ake tsammanin zai yi. Saboda Allah ce qad ghafartu lakum, to su da sahaba ta yi ba masu ba ne daga Badar, bayan Badar an same su da kurakurai, amma kafin kurakurai Allah ya yafe masa ba a wajen Allah haka din ya halasta. Malai ce fi daga cikin wannan hadisi dai al-jawazu tajdid al-awra an sitrati inda al-haja, ya halasta a mutum tsirara idan buƙata ta kama. Ina fata fahimta a irin wannan halin din kenan. Qala Ibn Arabi, Ibn Arabi ya faɗi wannan hukunci din. Allah sa mu dace. To wannan shine fa'idodi da malamin da cikin littafin shi na aini. Mu kuma za mu dawo maka da wasu abubuwa. Akwai wata matsala da take da shi ba. Me yasa sai da Umar dan Khattab, Allah ƙara masa da ya ce a bari ya sa kan wannan, bayan kuma annabi ya bashi labarin cewa mutumin nan mai gaskiya ne? Ina fatan fahimta. To wannan bayani abin da malai ya kawo a zuciyar bayan gaba shine bayan an yi haka annabi ya mai to ai babu shakka wannan abin da mutum ya yi ya cancanta ya sa dan annabi Umar wa'azi akan me yasa kace zaka sa kai shi ba, innama ya ga mai dalilin menene da yasa ba za a sare kai din ba. Kaga da yanzu zaka kashe jasus kenan. To ƙarshe da annabi ya sai na Umar wannan magana, ya dawo daga wannan ke wannan magana, sai ce Allahu rasul, sai Allah ka gafarta mu, manzo Allah ka roƙa mun gafara Allah madaukakin sarki. Kun fahimta? Dan kan wani gobe ya ce gashi nan an ce wani musulmi da amma Umar ya ɗauko takobi zai sare shi. Ga masu ƙoƙarin yaɗa maganganu na banza ga wannan kenan. Sannan kuma wannan ya nuna Ba mu wato na ko Allah ne ya sa mu dace. To, ina ganin mun zo ƙarshen wannan babin gwargwadon abin da Allah mai. Sannan hadisi yana karantar da mu mene? Falalar mutanen yaƙin Badar. Cewa duk wanda ya sami yaƙin Badar to Allah ya bai masa, kuma Allah ba zai kama shi da laifi ba. Da haka daga cikin su wa ala rasim Abubakar wa Umar. A gaba gaban su akwai sai na Abubakar sai na Umar daga cikin wanda suka je yaƙin Badar. Aka ga haka bayan za a yi suka zo ba mu labari cewa Abubakar ya zama musulmai ko kaza da kaza saboda yana da cikin yaƙin Badar. In an yaƙi haka irin wannan gagarumin laifin ne, ina kuma ga Abubakar da Umar ba sa masa irin wannan laifin ba. Kun fahimta?
Lokacin da ya shiga kabari, dan sai ya ce a bashi riga ya manzon Allah bashi riga ya sa. To sai annabi ya ga to wannan kafirin duk da yake kafiri ya mun abun arziki, to bai kamata ya tafi lahira yana bashi da ban biya shi ba. Shine sai ya cire rigar shi ma ya bashi aka sa. Har Umar ce dan me za a yi haka? Ina fata kun fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. Qala Ibn Uyayna, Ibn Uyayna kuma yake cewa kana lahu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance wato yana da wata alfarma ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ta wannan riga da ya bashi din. Fa habba an yukafi'ahu, sai manzon Allah ya ce to bari ya rama shi ma alfarma da aka yi masa. Wannan kuma sanannen abu ne a wajen musulmai. Duk wanda aka alkhairi, annabi ya ce masara da kuma ma'rufan fa kafi, wanda muku abun arziki ku rama masa. Ina fatan fahimta. Mahallin shahidi shine mene? An tufatar da wannan Abbas. To an ce al'asara, bai ce babu kiswati lil asiri ba, sai ce lil asara. Kenan za ka kaddara cewa mene sauran akwai wanda aka musu ko ba su da wani tufafi din. To annabi ai ba zai ba babban shi sauran ba, da haka zai kawo aka samu da aka tufatar da su dan maganin sanyi da rana da sauransu gashi nan. Wannan kuma yake nuna mana kenan martaba da mutunci na addinin musulunci, yadda su kafirai suka samu dama kuma da suke la yarquna fi mu'minin illa wala dhimma, wulaƙanci suke sayayya ga su kakketa su tsira ta su sa karnuka su ringa suna luwaɗi da mutane, abin da suke kenan. Amma musulmi ba haka yake ba. Dole fatan fahimta, ba zai keta alba ce wai yanzu musulmi ne zai samu bursunan soja ko da ka zai ce haɗa shi da kare ya luwaɗi da shi. Yaushe musulmi zai kama mata arna ce zina ita saboda shi soja ne? Kaga musulunci babu wannan. Ka je ka kama din ka kama gari, ka kama zina da matan mutane, mazajen an ɗaure su ruwan sanyi, an ga masa azaba, haɗa su da karnuka. Rubin da Amerika take a Guantanamo Bay, ku duba a Iraki abin da ta ringa da Afghanistan, nan Libya ma da aka zama faru kenan, fyaɗe suka ga matan mutane a Libya. Ina faɗin da suka faɗa ne. To wannan cin mutuncin shi ne duk inda an faɗa haka ke wani al'amarin. Amma a yaƙi na musulmi, shi da musulmi ba kai ke yaƙa ba, abin da kake aka yake yaƙa. Yanzu kai ka tsaya ka kama abin da kake da shi sai ke yaƙa ka. Amma da za ka saki abin da kake shi ne babu wani abu. Da haka ba shaksi kake so wulaƙanta ka ba. Da haka musulmi bai wulaƙanta mutum. Annabi ma yana cewa ba wani da mutumin da yake musulama ya kashe, ka kashe kafiri ka ce shi ne ka ɗan ƙara da harshe haka, annabi ce ba ruwan shi da kai. Ka cire hanci, ka cire kunne ko aka daddatsa, babu. To su za ka sun sa mashi cak cak suna ta caccakawa, su kyakketa ko su ƙona